Sadiya Haruna, kina cewa ke masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, amma kuma kina fitowa social media ba kya nuna wa duniya cewa wannan sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take babbar sunna ce a gare shi, kina ganin mutuncin wannan sunna, watakan sunna aure. Akan wani dalili zaki dinga fitowa social media, kuma zaki fito social media kina attacking mijinki a social media? Kwanaki ya fito ya yi video, na fito na yi attacking din shi, na ce abin da ya bai daidai ba. Na ce idan ke ma kika fito kika yi video ko kuma kika yi wani abu wanda ya shafi magana auren ku a social media, zan fito dai in yi magana. Kuma kin fito, very unfortunately kika fito kika yi. Shin kina tunanin cewa inda kike zuwa kina tattauna magana auren ki ke da mijinki G-Fresh Alamin, kina tunanin cewa wannan shine abin da zai kawo muku matsala a zaman auren ku? Wannan abu ba shi zai kawo muku matsala a zaman auren ku ba. Gidan Ismail da ke zuwa kuna yin live, kina tunanin cewa shi zai kawo miki sulhu? Ismail ba abin da zai aikata miki, Ismail ba abin da zai amfani da ke. Kun je kuna tara mutane, dubban mutane, kuna live, kuma kin fito kin yi video kina maganganu akan mijinki. Wannan ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyo ba kenan. Masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika ba zai wannan abun ba. Duk abin da zaka, kada ka kuskura ka taba daraja aure, kada ka kuskura ka taba natija aure. Kin aikata babban kuskure. Babu abin da mutane social media za su aikata miki sai dai su dinga yi miki dariya, suna ganin ki baki san abin da ke ba. Kuma kuna wulakanta kanku a social media. Bari in gaya muku, let me tell you this, kuna wulakanta kanku daga ki hashi. Na rantsa da girman Allah, kuna tona kanku asiri, kuna wulakanta kanku, saboda ba haka Allah ya faɗa ba. Abinda Allah ya faɗa shine idan ma'aurata suka samu matsala, su je su zauna, a je a zauna tsakanin ahalinta da ahalin shi. Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan tsakanin ma'auratan suna buƙatar sulhu, suna buƙatar su sasanta, Allah zai shiga ciki ya kawo sasanci, a zauna su dawo zaman su. Kuma shin ba ku tunanin cewa har yanzu auren ku bai rabu, har yanzu kuna na a matsayin mata da miji? An yi abin da ya ninka wannan ninkin ba ninkin a zaman aure, kuma an dawo an ci gaba da zama. Shin ba ku tunanin cewa idan kuka dawo ku ci gaba da zama, Allah ya sa akwai zuriya tsakaninku, a ɗauko wannan duk wannan yagarigan da kuke da wulakanta kanku da kuke a social media dinga nuna ƴaƴanku? Me za ku ga ƴaƴanku? Akwai abin da mutum zai daina ko dan saboda zuri'a, ko dan saboda gaba. Ke mace ce, wallahi nan da lokaci kaɗan za a daina magana ki. Akwai wanda suka yi abin da ya ninka naki ninkin ba ninkin, yanzu ba a ta tasu, ba a jin ɗuriyar su. Idan ka bar Allah, sai Allah ya baka. In ka bar hanyar Allah, sai Allah sai ya ƙyale ka da wayanka. Wannan abin da kuke, babu abin da zai haifa muku sai wulakanta kanku da kuke yi. Kuma idan rabuwa kuke so, ai ba haka Allah ya ce a rabuwa ba. Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ihsan. Akwai saki cikin mutunci, saki cikin karamci da ganin mutuncin juna, ba irin wannan na ya gari na cin mutunci, na wulakanta kai a social media ba. Me mutanen TikTok za mu yi muku? Ba abin da za mu yi muku, ba abin da za mu amfani da ku. Barin gaya muku wannan, dariya za mu dinga yi muku in kun zo kun gama gaya mana. Kun muna juyawa, kun zo kun gama ba mu labari, za mu je muna muku dariya, muna ganin ba ku san abin da kuke ba. Ba za mu amfani da ku da komai. Mutanen TikTok ba abin da za su yi muku. Mu za mu muku sulhu, mu za mu yi muku adalci, ko kuma mu dinga gaya muku, ba abin da za mu yi muku. Na including kaina a ciki, saboda ni ma ina ganin abin da kuke yi. Iyayen nan naku da kuka saka a cikin magana ku, su za ku koma gurin su. Ta inda aka wata nan ake sauka, ku koma gurin iyayen ku su je su sulwanta ku. Wannan Ismail da kuke zuwa kuna live, ko kai Jifre da kuke zuwa kana tara mutane a gidanka ana live, kana faɗan maganganu, wannan wulakanta kai ne. Kuma kun ce magana tana gaban kotu, kuma kun zo kuna tauna magana a social media. This is a contempt of court. Ku tambayi lauyoyinku, wannan contempt of court ake kiran shi a kotu. Magana tana kotu, kuma kun zo kuna tauna ta a social media. Waye ce muku ana haka? Saboda haka I would like to use this opportunity in kira ga mutanen da suke ganin cewa suna kare hakki na addinin Musulunci da aure, su shigo cikin maganar nan, su sa su ruwa su tsaki a ciki, saboda ana cin mutuncin aure. Kwanaki mutane sun fito, mata sun fito a social media sun ce in mata bata gaida mijinta ba ko kaza da kaza, an fito an yi musu magana, wasu musu nasiha, wasu sun yo ci akan su ana zagin su. Amma yanzu kuma wa'annan sun fito suna wulakanta aure, suna tattaka natijar aure, kuma har yanzu malaman mu sun yi shiru, masu ruwa tsaki sun yi shiru. A fito a taka musu birki, a fito a nuna musu basu isa ba. Su waye su za su suna cin darajar aure kuma a ƙyale su ana kallon su? Wai wasu suna ganin, you guys that are finding this funny, it's not funny. Wanda sai ganin cewa wannan abin dariya ne, wallahi an ce idan gemu dan wanka ya kama da wuta, ka taya shi kashewa, ba wai ka iya fawa naka ruwa ba. Yawwa, idan azaba ta taso, idan ana taba Allah, idan ana taba Allah, azaba ta taso dukka za a Allah ya ce wata fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta tashi, azaba in ta tashi ta tunkaro ku, ba za ta tsaya akan mutanen da suke saban Allah ba, za ta hada da kowa. Saboda haka dole mai ruwa mai tsaki, dan girman Allah hukuma ta shigo cikin maganar nan, Hizba shigo cikin maganar, ta hana su zuwa suna tattauna topic wani abu da ya shafi magana auren sa a social media. Ba ma bukata.
Saboda haka Sadiya Haruna, kina cewa ke masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ki koyi da halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki daina cin mutuncin aure a social media. Ki je ki samu mijinki ku zauna, in rabuwa za ku yi ku rabu cikin mutunci, in za ku sasanta kanku ku sasanta kanku cikin mutunci.
Yanzu fa ban samu abin da nake so. Ko ba haka bane, dan hajiya?
Zinaru, duk wani iskanci fa da ake cewa ina tatawa a wannan doron duniya, wallahi na rantse da Allah. Ko farcen ki wannan fa ban kama ba.
Haba dan hajiya, kai ka isa ka zo wajen. Ni ba za zan yi fata ka ce zaka kai rabi na ba, bare ka ce zaka kamo ni, ai wasa kake. Haba dan hajiya, wajen wasan manya ai ba na yara bane. A'a. Awa.
In ɗauko shisha nan riƙe ta a hannu. Zauna. Ai mutuncinta ne a bata kawai ta zauna.
Kafa ka watsan kwal aka dan naga a sama kake.
Kar ki damu, ai a ankara nake.
Ƙawata.
Sanda zuwa.
Karɓi ta aboki. Sadiq.
Ƙawata. Kwana biyu a gari.
Wallahi na ɗauka za ki karya mun alƙawari.
Abba, ni na isa. Yanzu duk ba wannan ba, Zinaru. A samo a haɗa kaya, gaskiya kaya iya kaya nake so. Tukunna ma ba wannan ba. Ina ɗakin da za mu
Na kan kika zaga ɗakin ki nan yana sama. Sai dai fa in kin hau.
Saboda ƙananan ƙwari akwai wanda zai kasa sai mu kai shi.
Ba zan fa iya goya ki ba fa. Kin san kin dai fi ni.
Zinaru, wai ita wannan wace ce? Take magana wai idan mutum in ya kasa za su je su kwantar da shi.
Dan hajiya, to a zuba mana keke sai mu ga wanda zai kwashi.
Ka ƙyale ga alama wannan baƙuwa ce ko? Na ga sai wani cika baki take, ita tana ganin wai jaruma ce ko?
Wallahi wai ina ƙananan ƙwari kike tare ma da su wallahi.
To shikenan, mu zuba mu gani, bari mu za mu ga wanda za a kwasa a gurin nan.
Karaman ƙwaro ne kai wallahi. Kaga wannan kan abin da zai ɗauka baka isa ka ɗauka ba wallahi.
To shikenan, ai bismillah.